Albarka, akwai wata ƙofa daga cikin ƙofofin samun farin ciki da jin daɗi wadda da yawa daga cikin mutane suke mantawa da ita. Ƙofa ce mai sauƙin samu, ƙofa ce wadda take kusa-kusa, tana da kyakkyawar makoma, sannan kuma tasirinta yana da faɗi. Ɗan uwa, wannan ƙofa ta farin ciki ba wata ƙofa ba ce illa ƙofar kyautata wa mutane, ƙofar kyautata wa mabukata, da kuma gabatar da hidima ga al'umma gwargwadon yadda za a iya. Domin halitta ga baki ɗaya iyalin Ubangiji ne subhanahu wata'ala, sannan mafi soyuwar halitta ga Ubangiji subhanahu wata'ala shine wanda yake taimaka wa iyalansa. Yan uwa masu albarka, kyautatawa halittu ko kyautatawa mutane ko kyautatawa mabukata yana daga cikin abin da yake cikawa mutum ibadarsa. Don Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa tsakanin ibada da kuma kyautatawa da ciyar da muskinai. Ubangiji subhanahu wata'ala yake ba mu labari cewa ranar lahira za a tambayi 'yan wuta a ce musu ma salakakum fi saqar, menene ya jefa ku a cikin wutar saqara? Sai suka ce qalu lam nakum minal musallin, wato mu ba mu kasance a cikin masu sallah ba. Wa lam nakun nut'imul miskin, sannan ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba. Wato bayan ba sa yin sallah, sannan kuma ba sa taimaka wa mabukata. Malaman tafsiri suka istinbadi ƙarƙashin wannan aya, suka ce wannan ke nuna mana cewa ashe ibada ba ta cika sai an haɗa da kyautata wa mabukata. Me yasa ku auta ba ma yin sallah, kuma bayan ba ma sallar kuma ba ma taimaka wa mabukata? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Dalilin shigar su wutar saƙara shine barin sallah, bayan barin sallah da kuma barin taimakawa mabukata. Yan uwa masu albarka, cikin hikimar Ubangiji subhanahu wataala ya halicci mutane mabambantan arziki, wani mai shi da yawa, wani mai shi ɗan kaɗan, wani ɗan ƙutu yaumihi, wani sai an fafata sannan ake samu a ci. Wani Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa arziki, arziki mai yawa na ban mamaki wanda ba a san ma iyakar arzikinsa ba. Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya rarraba wannan da hikimarsa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu ne muka raba musu rayuwarsu a rayuwar duniya. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, muka ɗaukaka sashen su akan sashi. Da haka musulmi idan ya zama mawadaci to ya gode wa Ubangiji subhanahu wata'ala akan wannan wadata da ya samu. Idan ya zamo marashi, ya yi haƙuri, ya gane cewa wannan ibtila'i ne daga Ubangiji subhanahu wata'ala da yake so ya jarraba shi, ya ga cewa zai iya haƙuri ko ba zai haƙura ba. A kowanne hali musulmi ya samu kansa yana da ladan abin da ya samu. Idan ya samu abin da yake so ya gode wa Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya zame masa alkhairi. Idan ya rasa abin da yake so, shi ma ya yi haƙuri ya fawwala lamarinsa ga Ubangiji subhanahu wata'ala, wannan sai ya zame masa alheri. ‘Yan uwa masu albarka, daga rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala ga fakirai ya sanya haƙƙi tabbatacce na wajibi a cikin dukiyar mawadata, shine abin da suke cewa abin da ake cirewa na zakka. Ubangiji ya ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, wato su masu imani su ne waɗanda daga cikin dukiyarsu akwai wani haƙƙi sananne. Wannan haƙƙin lissa'ili wal mahrum, ga wanda ya zo ya bara ya ce allazi wahidi a taimaka min, wal mahrum da kuma wanda shi baya bara, shi baya tambaya, yana zaune amma ba shi da shi, sai in an gane ba shi da shi sannan a ɗauko a bashi. Wannan nau'uka na mutane gaba ɗaya Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya haƙƙi a cikin dukiyar ka kai a matsayin mawadaci ka dinga bayarwa da wanda suke roƙo da waɗanda ba sa roƙo. Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa mana. ‘Yan uwa masu albarka, lallai shari'ar musulunci ta kwaɗaitar matuƙar kwaɗaitarwa wurin kyautatawa da sadaka ga mabukata. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi alƙawarin lada mai yawa ga wanda ya aikata irin wannan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah, kamasali habbatin, kamar ƙwaya ce da za a shuka.
Ambatat sab'a sanabil, da za ta cire zanganniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowace zanganniya akwai ƙwayoyi guda 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Ubangiji subhanahu wata'ala yana ninninkawa ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Ubangiji subhanahu wata'ala mai yalwatawa ne sannan masani ne. Wato da abin da ka ciyar, da abin da ka bayar fi sabilillah, da abin da ka bawa mabukaci, da abin da ka bawa almajiri, da abin da ka bawa makocinka wanda ba shi da shi, Ubangiji subhanahu wata'ala zai ninninka, zai ninninka ya baka. Ƴan uwa, talauci yana da ɗaci, talauci yana da ɗaci. Babu wanda yake sanin sa sai wanda ya ɗanɗana shi. Duk wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya rufa wa asiri, to a sau da yawa baya gane irin ɗanɗanon da wanda ba shi da shi yake ji. Duk lokacin da kaga baka da matsala abinci, baka da matsala abin sha, baka da matsalar sutura, baka da matsalar gurin zama, baka da matsalar abin hawa, to wani ma yana ganin wanda ba shi da shi kamar rashin dabara ce, kamar mutuwar zuciya ce ta hana shi ya mallaka. Talauci yana da ɗacinsa, ba wanda zai san wannan ɗaci sai wanda ya taɓa, Allah ya taɓa jarrabarsa da shi. Abu ne mai ɗaci mutum ya tashi ya gani a gidansa ga iyalansa, ga yara, ga yara suna jin yunwa, yana kallo ba shi da abin da zai ba su, ko ga marasa lafiya a kwance amma ba shi da abin da zai yi musu magani. Mutane nawa ne suke samun halin kansu a cikin irin wannan hali? Da safe a tashi babu abin da za a ci, ba abin da za a sha. Sannan kuma ga yara a kwance babu lafiya, su ma babu yadda za a yi da su. Wannan ɗanɗano ɗanɗano ne mai ɗaci, ba wanda yake gane irin wannan ɗanɗano sai wanda ya taɓa jinsa. Fakirai nawa ne kowace hanya an bi ta toshi, an buga gabas, an buga yamma, an yi kudu, an yi arewa. Da ba dan ɗan sauran buri da kuɗayin abin da ke gurin Ubangiji subhanahu wataala ba, da ban san ina za su sa kansu. Ɗan uwa masu albarka, wannan yana da ɗaci. Ubangiji subhanahu wataala ya yalwata mana, ya sahale mana. Duk wanda aka ga ba shi da shi a yi ƙoƙari a taimaka masa, ko ya tambaya ko bai tambaya ba. Ƴan uwa masu albarka, akwai wata ƙissa waqi'iyya wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari na wata mata, wani wata mace mai saɓon Ubangiji subhanahu wata'ala. Mace ce mai saɓo. A wata ruwayar aka ce karuwa ce ma. Ta fito wata rana tana yin tafiya, sai ta ga wani kare ƙishirwa ta kama shi, ya tsaya a bakin wata rijiya yana ta haka da harshe, bai san ta yaya zai sha ba. Lokacin da wannan mata ta gan shi, sai ta tausaya masa a bakin rijiya, ta zo ta nemo abin da ta shiga rijiyar nan, ta ɗebo masa ruwa, ta zo ta shayar da shi. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala da wannan shayarwa ya taiwa wannan kare, Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa mata wannan aiki, kuma ya gafarta mata zunubanta, kuma ya sitirta ta da wannan shayarwa da taiwa wannan kare. Abin da ya ja wannan baiwa Allah wannan rahama shine rahamar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar a cikin zukatan bayi, rahamar da Ubangiji subhanahu wata'ala yake karɓa, yake buɗe albarka, yake buɗe alkhairi, rahamar da aka aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wato ba mu aiko ka ba sai dan ka zamo rahama ga bayin Allah. Yan uwa, daga cikin abubuwa na musulunci masu girma akwai ciyar da abinci da kyautatawa mataye irin waɗanda aka ban musu marayu, da kuma su marayun da yalwata musu don neman rahmar Ubangiji subhanahu wata'ala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda ya tsaya ya jajirce akan macen da bata da 'ya'ya da miskinai, kal mujahidu fi sabilillah as-sa'i alal armalati, wanda ya dage yake ta ƙoƙari akan matar da aka barwa marayu, wal miskin, da miskinai, kal mujahidu fi sabilillah, ladansa kamar mujahidi ne wanda yake ɗaukar kalmar Allah. Wa kal qa'imu la yafturu, wato kamar wanda yake tsayawa yake yin sallah ne wanda baya gajiyawa. Wa kas-sa'imi la yaftur, kamar mai azumi ne wanda baya buɗe baki. Wannan shine yawan lada na wanda yake kula da marayu yake samu. A wani hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, ni da wanda yake jibintar lamarin marayu kamar haka muke a gidan aljanna.
'Yan uwa, kamar yadda na faɗa wancan satin, muna rayuwa, muna rayuwa, Ubangiji subhanahu wataala yana jarrabar mu da rashi. So da yawa idan an yi rashin nan, kowa ko ƙani ko ɗan uwa ko ƙanin uba akan ban marayu. Dan nan marayu a mafi yawancin lokaci a bisa al'adar mu ana mancewa da rayuwarsu gaba ɗaya. Ba a riƙe su, ba a taimaka musu, kowa yana komawa ya ci gaba da kula da rayuwar iyalansa, a manta da waɗancan iyalai, a manta da waɗancan marayu. Wanda yake da ƙoƙari shine wanda yake tunawa da su lokacin sallah, da sallah ya tuna da 'ya'yan ƙaninsa wanda ya rasu, idan zai yi kayan sallah su ma ya musu kayan sallah. Amma ana mancewa da buƙatunsu na yau da gobe. Da kamar da na faɗa wancan satin, ya kamata duk lokacin da aka samu rashi irin wannan ya zamanto cewa 'yan uwa su haɗu su tallaba, su ɗaga rayuwar wannan marayu, a ci gaba da ɗaukan makarantarsu, nauyin makarantarsu, a ci gaba da ɗaukan nauyin abincinsu, ya zamanto cewa kamar mahaifinsu yana raye. Da yawa daga cikin lalacewa da muke samu a cikin al'umma ta matasa da 'yan mata, da yawa daga ciki zaka samu marayu ne. Da yawa daga cikin irin waɗannan zaka samu marayu ne. Ko a cikin waɗannan 'yan mata da suke fina-finan nan wanda suke fitinar al'umma, wadda al'umma gabaki ɗaya zaka ga sau da yawa ana Allah wadai da abin da suke yi. Ko wata yarinya fitinanniya, ina ganin a Kaduna, daga cikin 'yan fim, in ka bi tarihin da zaka cewa ta taɓa yin magana cewa marainiya ce tun tana ƙarama babanta ya mutu. To kaga wanda ya mutu, wanda ubansa ya mutu tun yana maraya, ƙanin babansa bai kula da shi ba, wan babansa bai kula da shi ba, mutanen unguwa ba su kula da shi ba, uwarsa ce take ta faɗi da shi, tashi da shi har ya girma. To in ya tashi baya ganin mutuncin kowa, baya jin kunyar kowa. Na haka baya jin maganar wannan ƙanin baban nasa, baya jin maganar wannan wan baban nasa, baya ganin mutuncin kowa a unguwarsu. Don kowa shiga gidansa yake da iyalinsa ya ba su abinci. Su kuma tunda babu nasu uban, sun ci ko ba su ba wanda ya sani. Da haka in sun tashi ba sa ganin mutuncin kowa. Wannan yana daga cikin matsalolin da ake samu da marayu. Sai ka ji an ce yarinya ce ta lalace a unguwa, in ka bi ka bi sai a ce maka marainiya ce, ai ubanta direba ne ya mutu tun lokaci kaza, ba wanda ya tsaya mata akan rayuwarta. Da haka yanzu kuma ta riga ta girma, don haka ba ta jin magana kowa. Haka ma in namiji ne baya jin magana kowa, baya ganin mutuncin kowa, baya ganin kowa da gashi. Saboda daga cikin abin da ke jawo jin magana, daga cikin abin da ke jawo ka yi wa mutum faɗa akan abin da yake ba daidai ba ya amsa maka, akwai ciyarwa. Har mu a gidanmu da Ubangiji subhanahu wataala ya sanya mu shugabanni cewa ya ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, sai ya ce me? Bima faddala Allahu bihi ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Wato ko a gidanka in kaga kana za ido, kai ne kake ba da cefane. Ko a gidanka in ba kai kake ba da cefane ba, idan ba kai kake siyan abinci ba, in ba sa ba gidansa ya ƙwace maka. A ce matarka ce take siyan abinci, ita ke ɗora wa yara talla, kai kana gida a kwance, su je su siyar sannan a siyo abincin da za a ci, ita ke ba da kuɗin cefane, to wallahi baka isa kayi magana ba. To ina kuma ga gidan wani? Da haka duk lokacin da muke mantawa da waɗannan marayu, muna bawa duniya su, sai su tashi da zafin irin riƙo da aka yi musu. Ɗan uwa, mu koma mu tsari, mu taimaka wa irin waɗannan marayu, mu taimaka wa irin wannan muskinai. Babu waɗanda suke buƙatar taimakon mu kamar su na kusa da mu. Wani lokacin muna mantawa da su, hankalin mu ya koma nesa. Ɗan uwa, wanda ya fi kowa buƙatar irin wannan su ne irin waɗannan mabukata na kusa ko maƙota, maƙota wanda ba su da cin yau ba su da cin gobe, suna kusa da kai, suna jin ƙanshin wainar ƙwai ana soyawa a gidanka, suna jin ƙanshin nama ana soyawa a gidanka, suna jin ƙanshin dankalin turawa. Amma su a cikin nasu gidan katanga ɗaya, in ba sa ba sun kwana ba su ci ba, sannan kuma za su wani ba su ci ba, saboda marayu ne ko saboda ubansu ba shi da shi. Mu yi ƙoƙari mu taimaka wa irin waɗannan, mu yi ƙoƙari da ɗan abin da za mu bayar, muna iya share musu hawaye, muna iya jabri na kasir, muna iya ɗora kare da ke cikin zukatansu. Mu kuma Ubangiji subhanahu wataala ya nisanta mu daga wuta. Kamar yadda zo a cikin hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa falyattaqiyanna ahadukum an-nara, ɗayan ku ya nisanta kansa daga wuta, walau bi shiqqi tamaratin, koda da Ƙwayar dabino ne. Akwai wani malami da ya ba da labari a ƙasar Saudiya, yake cewa wata rana yake ta mafarki, a cikin mafarkinsa ana ce masa wane, ana gaya mai sunan wani a garin Makka yake rayuwa, ana cewa ɗan aljanna ne. In ya kwanta mafarki sai ya ganshi, sai a ce masa wane ɗan wane ɗan aljanna ne, wane ɗan wane ɗan aljanna ne. Aƙalla yau wannan mafarkin sa uku. Malami ne daga cikin malaman Saudiya, sai ya ce bari ya tashi ya ji wai wane ne wannan wane ɗan wane da ake ta nuna masa shi a mafarki cewa ɗan aljanna ne. Sai ya tashi, sai ya shiga garin, sai ya shiga neman sa a garin Makka. Ya zo garin Makka ya tambaya, ya ce wane nake nema? Ce a wane a matsayinka na malami me za ka yi masa? Ai ba mutumin kirki ba ne, duk gari an san shi da fajirci, an san shi da shaye-shaye, an san shi da lalacewa. Ya ce dai ina neman sa. Ya yi ta neman sa, ya yi ta neman sa har ya same shi. Da ya same shi ya sallama da shi ya fito. Sai ya ce masa kai ne wane dan wane? Ya ce eh ni ne wane dan wane. Ce to me ke tafa da kai? Ya ce ina ta mafarki ana nuna min a mafarki cewa kai dan aljanna ne. Sai ce masa ni sai kalkale dare. Ya ce ni ya zan shiga aljanna? Ta ina zan shiga aljanna? Ni ne mai kaza, ni ne mai kaza, ni ne mai kaza. Ya ce mai kai dai zo mu je masallaci, mu je mai sallah a harami. Sai ce masa ni gaskiya yanzu jikina ma bai da tsarkin da zan iya zuwa harami in yi sallah. Ya ce a garin Makka nake, ga ga harami, amma na yi shekaru ban taka kafa na je harami ba. Za ka yi mamaki a ce mutum yana garin Makka ya yi shekaru bai je. Ni ma na taɓa gani da idona a garin Makka wanda yake cewa shi da harami sai dai in ya mutu a je a mai sallah. Wannan da idona na gani ba ne ba da labari. To wannan shi ma haka ya ce ga harami nan amma shekara ta nawa ban je ba. Yace mai kai dai je ka zo. Yace amma ka yi tunani babu wani aiki da kake yi a rayuwarka da ka taɓa yi wanda Allah yake so. Yace kaga bana sallah, har azumi ma bana yi, duk wani abun alheri da ka sani bai ce ka yi tunani tsakaninka da Allah babu wani aiki da kake yi tsakaninka da Ubangiji subhanahu wataala. Sai ya tsaya ya shiru, can an jima sai ya ce akwai wani abu da nake babu wanda ya sani daga ni sai Allah. Ce wannan gidan da ke kusa da ni gidan makocina ne, ya mutu shekara 10 kaza kenan. Tun da ya rasu kullum idan na ɗauko albashina ina raba albashina biyu. Kullum in na ɗauko albashina ina raba albashina biyu, in ba iyalansa rabi, ni kuma in yi amfani da rabi. Ko matata iya tsawon shekarun nan ba ta san da wannan maganar ba. Wannan malami ya rungume shi, to wannan aikin naka Allah ya karɓa, da haka ka yi alwala yanzu ka shirya mu je harami mu yi sallah, ka nemi tuban Ubangiji subhanahu wataala akan kurakuran da kai. Sai ya tuna masa ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, wato ni da wanda yake renon marayu kamar haka ne. Sai manzo Allah ya tuya ya ishara zuwa ga sababarsa da ibhamarsa, ya haka kamar ɗan yatsun nan guda biyu, ce ka hataini fil janna, kamar haka muke da shi a gidan aljanna. Ubangiji subhanahu wataala ya datar da mu. Yan uwa, akwai wani hadisi wanda zan rufe da shi, wannan nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani bawa da Allah zai wata ni'ima daga cikin ni'imomi ya yalwata masa wannan ni'imar, sannan bayan ya masa wannan ni'imar sannan ya turo masa buƙatar mutane, sannan ya manta da buƙatar mutanen nan, to lallai ya bujirar da wannan ni'imar dan ta bashi. Ma min abdin, babu wani bawa an'ama Allahu alaihi ni'matan da Allah zai bashi wata ni'ima, fa asbaga alaihi, Allah ya yalwata masa ni'imar nan, Allah ya baka kuɗi mai yawa, to sannan summa ja'ala min hawaijin nasi ilaihi, bayan Allah ya bashi ni'imar nan sannan Allah ya turo masa bukatun mutane. Kanin babaka kai yake nema, wan babaka kai yake nema, dan wanka kai yake nema, mutanen unguwa ta soma ta lalace gurin ka za a zo, kaza kaza gurin ka za a zo, kanin ka kuɗin makaranta gurin ka za a zo, wani dan uwanka na kauye duka in ya tashi yana da lambar kai zai kira. To fatabarrama, bayan Allah ya turo ma wannan bukatun kuma ka juya wa bukatun baya. Manzon Allah salawatullahi wa saje faqad arrada tilka ni'mata lizawal. To wannan juyawa wannan bukatun mutane da kake baya, to kamar kana tura ni'imar ne ta wuce ta baka. Da haka matuƙar muna neman ni'imar da Allah ya ba mu ta dawwama a gurin mu, matuƙar muna nema mu mutu a cikin ni'ima, mu mutu a cikin arzikin da Allah ya ba mu, to duk lokacin da bukatu na al'umma da bukatu na ƴan uwa da bukatu na marayu da bukatu na mabarata suka zo mana, mu yi ƙoƙari mu taimaka gwargwadon abin da za mu iya.
Za mu samu sakamakon wannan ranar tashin alkiyama, sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala zai yalwata mana, zai buɗa mana a cikin arzikinmu. Abin da za mu rufe da shi a cikin wannan sati, Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabe mu da wani rashi mai tsanani na ɗaya daga cikin ƙannenmu, ‘ya'yan babanmu Alhaji Muhammad Bani Baka, wanda shi ma Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi shi kwanakin baya, wata 2 kenan da kamar rabi. Sai kuma ɗansa da matarsa, kowa da ya san labarin a kasuwan nan, Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabe su da cin wani abu wanda aka tashi da rashin su, har suka yi kwana 2 ma ba a san sirrin su ba. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta musu. Daga wannan mumbari mai albarka muna yin addu'a ga shi mahaifinsu da su gaba ɗaya. Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta musu, ya yalwata musu kabarinsu, ya buɗa musu kabarinsu. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقلهم من الخطايا كما نقيت ثوب العبد من الدنس، وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم، وأدخلهم الجنة وأعذهم من عذاب القبر أو من عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.